Assalamu alaikum, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shirin namu na Kimiyya a Hausa. A yau za mu ci gaba a cikin shirinmu na AWS. Kamar yadda muka gani a baya, za ka iya buɗe asusu na AWS a cikin akan free tier account, wato na kyauta. Yau kuma za mu ga yadda za ka iya provisioning ko kuma ka kunna kwamfuta akan cloud ɗin ta operating system Windows. So za ka je akan, kamar yadda muke gani a shahinmu na Google Chrome, I'm using Google Chrome. Za ka je akan URL na inda ake rubutun da ake kira URL, za ka sa aws.amazon.com/console. In ka danna shi, zai buɗe ma shafin da zai tambaye ka nambobinka, wato number asusunka da namba ta sirri ta asusunka domin ka shiga asusunka na free tier na AWS kamar da muka gani a baya. So za ka danna nan sign in into AWS console, gashi nan kuna gani a nan. In ka danna shi, zai tambaye ka wannan nambobin sirri. So idan ka shiga, in za ka bada shi kamar yadda ka zaɓa naka, kowa na da nashi. So za ka zaɓa, za ka shiga as account ɗinka. Ni nawa zan shiga da shi. So na yi login with my email. Zai tambaye ni number sirri kuma, gashi nan zan bada, sai ka shiga. So zai kai mu cikin console na AWS. Nan za mu ga duk services ɗin da AWS ke bayarwa. So gashi nan yana loading kamar yadda ku gani. Idan ka bada number sirri daidai da email naka na daidai wanda ka buɗe account ɗin naka da shi. So wannan computer za mu yi running akan kyauta, mun buɗe ta, tana ƙarƙashin free tier account, wato asusun kyauta wanda za mu iya gwada har na tsawon shekara guda ɗaya. So za mu zo mu searching under services. Za ka iya danna services, akwai hanyoyi da yawa da za ka iya gani. Ga compute nan, nan ne inda kwamfutoci suke. Akwai EC2. EC2 ita ce service ɗin da za mu yi running mu buɗe kwamfuta. Tana nufin Elastic Cloud Compute, shine EC2. So za ka iya danna ta nan ko kuma ka searching ɗinta a nan wajen ka sa EC2, amma ga ta nan kusa, ka danna kanta, zai kai ka cikin wajen za ka iya starting in instance ɗinka. So instance ita ce kwamfuta wanda za ka yi provisioning akan cloud, wato kwamfutar za ka ɗora akan yanar gizo tana running, za ka iya accessing ɗinta da ko'ina kake a yanar gizo. So abin da kake buƙata daga laptop ɗinka, kwamfutar ka ko tab ɗinka, sai internet access. So gashi nan yana man loading. Idan ya gama man loading, za mu gani ya buɗe man dashboard na EC2 instances. So gashi na EC2 dashboard, wato nan ne wajen da za ka ga idan kana da wata kwamfuta tana running, idan babu ita za ka gani, idan kana so ka kunna sabuwa za ka gani. To za ka danna nan ka jawo ƙasa ka scrolling. In ka scrolling, za ka ga launch instance ya fito ma. So za ka danna kan shi, zai fito ma launch instance. Yana ƙara danna shi, zai baka dama ka yi launching instance sabo kenan, wato za ka kunna sabo kwamfuta a saman yanar gizo. Wannan kwamfuta ba haka ba sai ka sayi wata hardware ba, tana iya zama any computer da za mu iya gani a yanzu. Amma tsarin namu na wannan shirin, Windows ne za mu yi running. So gashi nan zai kawo mu, akwai quick start, akwai my AMI, ga su nan kala kala. Under quick start akan shi zai fito da kai, za mu ga akwai irin instance ɗin ko kuma computer za mu iya running. Ga akwai Amazon Linux, Linux ne na Amazon, kamfanin nasu Linux ɗin. Ga Red Hat Linux, right? Red Hat one of distribution ne ko distribution na Linux. Akwai SUSE, akwai Ubuntu, right? Ga su muna gani. Kun ga Windows Server ɗin nan. So kun ga kowanne operating system ga su nan kala kala, ga su nan Windows ɗin kala kala, ga su nan Windows 2019 latest version, ga su nan, ga su nan. In ka ta scrolling, wanda ke akwai kenan images ɗin. So ko da babu wani nan da zaka iya zaɓa ka kawo naka operating system ɗin ka run akan instance ɗin. So wanda za mu yi amfani da su, wanda ake da su ne a nan. So in kun lura, za ku ga akwai wanda aka sa musu free tier eligible, wato kamar wanda muka gani wannan, wato na kyauta ne idan kana da asusun kyauta. So kun ga ga Red Hat nan, zan scrolling wajen Windows. Kun ga wannan Windows ɗin is free tier eligible. Na scrolling, za ku ga akwai wata Windows ɗin, kun ga suna, amma they are not free tier. So ga Windows 2019 server, sannan kuma wannan na saman nan, kun ga shi 2019 ne shi ma, gashi nan za mu iya danna kan shi. So za ka selecting ɗin wannan, In ka danna selecting, 64 bit operating system ne zai fito ma. So kun ga mun zaɓi operating system inda muke so mu running akan wannan instance ɗin. To zai gaya mana akwai capacity kala-kala na Windows ɗin na computer ɗin ko. Akwai T2 Nano, T2 Micro, ita ce computer da za mu ɗauka. To T2 Micro za ku ga CPU ɗinta ɗaya ne, memory ɗinta 1 gig ne. Akwai har wanda kake so, kun ga su gasu nan kala kala, how type 2 gig RAM 96 da 384 gig RAM, 96 processor. Kun gani, duk computer da kake so na zaka iya samun ta da mai ƙarfi wanda ba za ka iya samun ta a gida ba, ko kuma ba za ta yi ma tsada kai saya, don za ka ɗan yi amfani da ita na ɗan ƙaramin lokaci ko kuma lokaci mai tsawo cikin ɗan ƙaramin lokaci. So wannan free tier ɗin das 1 gig ne domin testing ne na CPU ɗaya, memory gig guda ɗaya kenan. So za mu iya danna review and launch ko kuma mu ta zuwa next next har mu abu. Amma kuma mu danna review and launch ne za mu yi sharp sharp mu gama installing ɗinta. So ga abubuwan da na zaɓa, ga EBS ɗin nan, elastic block storage, shine kaman hard disk ɗin da ke cikin computer. So za mu iya zaɓa, ga security group ɗin, ga shi nan dai. In ka danna launch nan za ya zaɓe ka. So nan zai ce ka zaɓi key inda kake so ka sa ma ita Windows ɗin. So wannan key in file ne wanda za ka iya downloading. So za mu ce mu zaɓi sabo, create new. Za ka ce ka buɗe sabon key da kake so za ka ga buɗe wannan computer da shi. Kamar yadda muka sani, duk computer tana da password. So wannan password ɗin, key pair ɗin za mu sa, sannan a ba mu password ko da yaushe muke so mu shiga wannan Windows ɗin. So za ka sa mishi suna, sa mishi kamar Windows win key, right? In sa mishi win key. So wannan idan baka download ɗin shi ba a nan wajen, ba inda ka samu damar install download ɗin shi. Shi sa tun daga nan ba zai bari ka wuce ba sai ka download ɗin shi. In ka danna download zai sauke ma shi. Kun gan shi nan zai sauko, kun gan shi nan yana saukowa, Windows key.pem shine key pair inda zan ga amfani da shi wajen shiga wannan Windows ɗin computer inda na yi running yanzu. Na danna launch, wato zai man launching ɗin instance ɗin, za a kunna ta akan wani tsarin da na zaɓa, Windows 19, latest version of Windows Server kenan. Sannan kuma za ta zama ready in iya shigar ta. So kada ku manta na downloading key inda zan ga shiga in buɗe computer da shi ko. So yanzu gashi nan zan danna view instance nan ƙasa. In ka danna view instance zai kai ka cikin wannan da za ka ga instances ɗinka da ka taɓa provision da kuma instance ɗin da ke running da wanda ka tsaida su. So dashboard ɗin ne yake loading yanzu, zai buɗe mana mu ga matsayin da muke ciki. So muna bibi, za ku ga yanayin abin da muke da shi yanzu. So gashi nan dai yana loading, mu ɗan bashi lokaci zai buɗe mu ga abin da wannan kwamfutan nan da muka yi running in ta fara ko bata fara. Mun ganta, ga ta nan yana initializing, mun ganta nan wajen ko. So akwai name, za ka iya sa mata name domin ka gane ta ko da yaushe idan kana so, domin kana su da yawa ka iya bambance wacce ce wacce. Kaga bari in sa mata win ko server, Windows Server kenan. Sai ka danna wannan good ɗin, gashi nan zai sa ma suna ya tsaya domin in ka ganta ka iya gane wacce ce ita. Gashi nan tana ta loading, wato computer tana initializing kenan, za ta fara running. So kafin ta gama initializing akwai hanyoyi da yawa za mu iya shiga cikin ta. So da kun ga a yanar gizo take, tana wani waje a North Virginia, tana cikin North Virginia. Wannan computer da na running a region din North Virginia, a North Virginia na kunna ta. Actual computer ɗin tana North Virginia, ni kuma ga ina nan Katsina. Sannan mai iya shigar ta dole ta yanar gizo ne kenan. So akwai IP address ɗinta. Public IP address shine address ɗin da ke yanar gizo. Sannan private address, akwai address ɗin da ke, kun gan shi nan wajen, private address wanda ke nan cikin AWS VPC ina kenan, wato cikin network ina na AWS kaɗai. Idan ina da wata computer nan ciki, su biyu na su iya magana kaɗai ta nan ciki. Amma idan computer ta nan gida ba cikin AWS ɗin take ba, ina so in accessing ɗin wannan computer ta cikin AWS, sai in amfani da public IP address ɗinta ko kuma public DNS ɗinta na. So kowanne nan waje ina amfani da shi na iya shiga wannan computer da take saman AWS services ɗin. So in na copying ɗin IP address ɗin shi ne zan yi. So kun ga yanzu is running, tana initializing stage har yanzu. So in ta gama initializing, kada ku manta akwai key mu, ga IP address ɗinmu wanda zan ba da iya shigar ta. So akwai hanyoyi da yawa da ake shiga. Akwai remote desktop. In kana so ka danna nan mafi a'ala ya fi kai connecting ta nan wajen, ga connect button nan wajen. If you click on connect, in ka danna connect za ka iya download remote desktop services na wannan abun. So ga public DNS na already zai sa man ga username administrator, password ɗin shine kuma da wannan key in za mu samu password ɗin nan. So idan kai downloading ɗin remote desktop file ɗin, shi zai shigar da kai cikin server ɗin ka iya shiga. So kun ga get password, za ka samu password. In ka danna connect nan wajen, zai ƙoƙarin ya buɗe ma ita ta application da ake kira remote desktop. So zai tambaye mu password. Kun ga wani password ɗin ba mu san shi ba ko? To shine sai ka dawo nan wajen in sai ka sa get password, kana so ka nemi password ɗin nan. To zai tambaye ka wannan key inda kai downloading WinKey PEM file ɗin, gashi nan choose key pair da muka creating, sunan shi gashi nan wajen ko. To mu selecting file ɗin. To duk wanda bai da wannan file ɗin haka bai iya shiga cikin wannan computer da muka yi provisioning akan cloud. So wannan abun na sirri ne, ba za ka aje shi ba inda kowa zai iya ganin shi kenan ko. So winkey.pem shine file ɗin da muke nema. In ka danna cikin download, sai ka binciko shi inda kai download ɗin shi a cikin computer ka, sai ka ba su shi. In ka ba su shi, za su kun ga shi nan, winkey.pem. In ka select ɗin shi, kun ga ya shigo nan. Kun ga it is very very token, right? Babban key ne da yawa wanda baka iya riƙe shi. So in ka danna decrypt, zai hito ma da password ɗin. To kun ga password ɗin nan, kun ga password ɗin mai tsawo ne wanda ba kowa ke iya riƙe shi ba. So kada ku damu ko kun ɗauki password ɗina ba, lokacin da zan yi releasing video ɗin nan na yi deleting ɗin wannan instance ɗin, password ɗin will change, the DNS IP address and the public address will change as well. So wannan shine key inda aka bani. Na danna na closing nan wajen, sai in dawo kan wannan inda ya tambaye ni wannan password ɗin, sai in pasting password ɗina da AWS suka bani. Kun gan shi nan wajen, kun ga password ɗin yana da tsawo sosai. So ina iya sa remember, so da next time ba ina an ga dannawa ba, ina an ga sa password ɗin ba, sai in danna. So kun gan shi nan, gashi nan yana so ya buɗe min. Kun ga ya bani yana wani ina notification ina in danna yes, zai buɗe min computer nan da muka yi provision. Wannan computer ɗin ba a nan take inda nake take ba, akan yanar gizo take. Yau ko ina kai amfani da ita, ka sa da abin da kake so kai provision da service da kake so ka yi amfani da ita, ka iya service in customers ɗinka, client ɗin. Kun ga gashi nan computer tana running, za ta buɗe cikin ɗan ƙaramin lokaci. So wannan shine yadda za ka iya provisioning in Windows a some server akan cloud, right? So wannan computer ɗin gata nan gab da take da farawa ta buɗe. Mu ga computer mu kamar tawa da nake amfani da ita akan nan wajen. Kun ga wannan computer, kun ga ta nan, wallahi alhamd, gashi nan ta buɗe lafiya lau. Sannan sai dan abin da nake so in browsing nake so in yi da ita, idan applications zan mata installing, ina so customers ina son ga access applications ɗin da ke saman cloud ɗin. Kun ga wannan computer ce ga ta nan. So don abu dai ga su nan, kun ga wannan computer. Idan ɗan minimize nan don mi confirming ba Windows ina ba ne. Kun ga Windows ina nan baya ƙasa. Kun ga wannan remote desktop ɗin ne. Nan da clicking zan dawo don mu tabbatar da cewa akan cloud nake through remote desktop na shige ta. Ta 30 gig ne provisioning. CPU in muka right click properties, za mu ga RAM ɗinta da CPU da na provision, right? Kun ga 1 gig inda na ba da, right? Na RAM ɗin kenan. Processor ɗin gashi nan Intel Xeon 1 ne. Sai in ka tana so ka confirming wannan shi ma ya kasa task manager, right? Za ka je kan computer ka, za ka ga dan wasu process ɗin da services ɗin da kai provisioning akan wannan computer. More details will open. Za ka je performance. In ka danna akan CPU ɗin, za ku ga CPU socket ɗin gashi nan guda ɗaya ne, one virtual processor guda ɗaya muka zaɓa, right? One virtual processor gashi nan. Memory ɗin mu gashi nan 1 gig ne. Sannan muna amfani da kaza ciki, ga abin da ya rage ciki. Sannan ga network ɗin. So wannan shine a taƙaice yana ake provisioning ɗin computer akan cloud, akan AWS cloud or Amazon Web Services cloud. So mun gode, sai mun ji ku karo na gaba. So mun gode, mun gode.